Ina faɗaitar da dukkan wani wanda ya da cewa na kai na bashi shawara ya je a jihar Gombe da a Najeriya gaba ɗaya, cewa ya je ya karɓi wannan kati na jam'iyya. Samun kati na jam'iyya yana da fa'idodi irin nasu. Na farko, yakan baka ikon participating a internal democracy. Na biyu, yana baka privileges da za a yi considering ɗinka idan dama ta samu, wanda sai mai jam'iyya yake aiki da wannan dama.
Rabbana ya
Daga wannan, kada a yi kyaman shiga ciki. Dukkan mutumin da yake ga iya da nagarta, kada ya kyamaci shiga irin wannan harka, saboda sai an shiga ake gyara. To shigar da za a yi, za a yawaita alkhairi, kuma za ka taimaka wajen takaita barna. Wannan kuma shi ne aiki na mutumin kirki. Haka kamar yadda His Excellency Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya ya yi kati, ya sabunta, kuma ya ba da umarni a sabunta. To ina ba da dama cewa da Allah dukkan jama'ar a Gombe a Najeriya ya sabunta. Muna roƙon Allah ya yi aiki da wannan abin da muka yi, ya yawaita alheri a Najeriya dalilinsa, ya kuma takaita sharri ko cutarwa ga al'umma. Dukkan abin da ya dame mu a Najeriya na matsalar tsaro, matsalar kuncin rayuwa, muna fatan Allah ya sauwaƙa mana, kuma muna fatan dukkaninmu Allah ya aiki da mu wajen kyautata tsaro a Najeriya da kuma sauwaƙa walwalar al'umma. Shugaba na Gombe Local Government, ɗan uwa Alhaji Abubakar Ɗanladi, da shugaba kuma babban yayanmu na Pantami Ward, muna godiya, Allah ya saka alkhairi.
Allah ya biya. La haula, la haula, la haula dubu.
Da ya Wannan wuri din.
Abba. Abba, Bashir yana ma magana dan hajiya.
Insha Allah Muna godiya, gwamna umarce Ya kuma zaga da mu daga state zuwa local government, ya ɗauko kuma local government ya gaba ɗaya muka tafi.
Za su iya da kai ma wallahi. Ka riga su kace Allah.
To muna godiya.
Ka riga su kace Allah. Ka riga su kace Allah. Ka riga su kace Allah.